الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تهزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا منكم وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، هو الذي أرسل رسوله بالهدى والبينات وعذبه بمن أنكر به بالمعجزات، أنزل التوراة والإنجيل والزبور وأتمها بالآيات، علام الخفيات، باعث الأموات، سامع الأصوات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على الأفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا biyar ga Ramadan, hijira na 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, a wannan majalisi na masallacin Abubakar Siddiq wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Jiya mun dakata a suratul Quraish, sura wadda take bayani akan Quraishawa da kuma ainihin kasuwanci da suke yi tsakanin Yaman da Sham. Yau za mu tashi kai tsaye zuwa sura ta gaba, sura ta 10 daga ƙasa, wadda idan ka biyo daga sama kuma ita ce sura ta 105 daidai, wadda sura ce makkiya mai ɗauke da ayoyi guda 5, sura mai ɗauke da ɗimbin tarihi wanda duniya ba ta manta da wannan tarihin ba. Allah ya ce menene? Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Na'am.
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل
To.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Na'am.
فجعلهم كعصف مأكول.
Ba da bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce alam tara kaifa, shin baka ga ba wai, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ya ubangijinka ya aikata game da ma'abota giwaye. Allah ya ce shin baka ga hakan ba? Ana tambayar ko ana ba annabi labari. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shin baka ga yanda ubangijinka ya aikata wa mutanen giwa ba? Allah ya ce alam yaj'al kaidahum fi tadlil, shin wai ba mu ne muka sanya makircin su ba? Shin Allah bai sanya makircin su ya zama batacce ba, ya zama ya ɓace, ba a yi nasara ba? Wannan aikin da suka zo aikatawa suka yi échoué, ba su samu nasara haka ba, shine fi tadlil, cikin ɓaci, abin ba samu nasara ba. Ai fi khusranin wa halak, sun taɓe, sun yi asara game da abin da suka tsaro. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah ya ce mun tsara hakan ta hanyar aiko da ƙungiyoyi, tayran ababilin, tsuntsaye suna zuwa a jere, kowane tsuntsu na ɗauke da garwashin jahannama. Ya suka yi da su? Tarmihim, Allah da suna jifan su bi hijaratin min sijil, da wasu duwatsu na jahannama masu ƙarfi da azaba. Min sijilin, masu ƙarfi, kalmar sijil ta ɗaukan ƙarfi da narkon azaba a jikin abu. Allah ce faja'alahum, ya sanya su ka asfin ma'kul, kamar ganyen da dabba ta tauna, ko kuma kamar wani karmami wanda aka cinna mai wuta ya cinye sai toka. Haka Allah ya dirka ki wa'annan mutane. A abu na farko, wannan sura, suratul fil, sura ce makkiya, an saukar ta a garin Makka. Ta ɗauko asali da filu, suratul fil, saboda an ambaci kalmar alfilu a ciki, shine kalmar giwa. An gane ko? Wannan sura tana ɗauke da tarihi na musamman. Ibn Kasir da Imam Al-Qurtubi, kamar yadda fa yake faɗa a tafsirinsa, cewa wannan sura ta zo dalili ne na Allah yana ba wa Qurayshawa labari gata da ya musu na kare ɗakin Allah. Mun gani a Quraysh irin yadda Qurayshawa suka kula da ɗakin Allah, suke kula da masu zawa ɗakin Allah tun a zamanin jahiliya. Tarihi ya tabbatar da cewa Qurayshawa sun yadda, sun gamsu cewa kula da ɗakin Allah aikin Allah ne, kuma ɗakin Allah, Allah ne zai kare kayan shi, babu wanda ya sai zo ya rusa ɗakin Ka'aba. To abin da ya faru, akwai wani shugaba a ƙasar Yaman, asalinsa ɗan ƙasar Ethiopia ne, Ethiopia Habasha, ana ce da shi Abrahat al-Habashi. Abrahata gwamna ne a Yaman, an turo shi a matsayin gwamna. Kamar yadda za a zo a ɗora shugaban ƙasa ya turo gwamna da Magaram, ya turo gwamna Tawa, haka abin yake. Sarki na duniya a lokacin, a zamanin, shine ya aika da gwamna garin Yaman. Wannan gwamna ɗin asalinsa ɗan ƙasar Ethiopia ne, Ethiopia. Ana ce da shi Abraha. Ba a taɓa wani mugun sarki ba wanda yake adawa da ɗakin Allah, yake adawa da musulunci, yake adawa da a riƙa bautawa Allah a Ka'aba irin Abraha al-Habashi. Shi yasa Abraha ya bi yanda zai yi ya hana Qurayshawa da Larabawan Makka zuwa ɗakin Allah ziyara, ya kasa. Aka ce sai da ta kai Abraha akwai hanya kasa tsakanin Yaman da Saudiya, akwai voie terrestre, akwai hanyar ƙasa. Abraha al-Habashi yasa aka ji aka gina katanga a hanyar da take tsakanin Makka da Yaman don kar a shiga abota Allah. Duk da haka ya ga haka ba ta cimma ruwa ba, ana ci gaba da zuwa dai, ita kuma ta ciki na ciki, ya ga dai har yanzu hankalinsa bai kwanta ba. Abin da Abraha al-Habashi yayi, sai je gina katuwar kanisa, katuwar coci babba, ya mata irin abin da ake wa ɗakin Allah ɗin. Yayi ɗakin Ka'aba ɗin, ya kwaikwaya sak, kamar yadda su owo suka kai Ka'aba suka yi Kaulaha. To haka shi ma ya fara, kaga da masu kwaikwayo suka yi. Yasa duk wani addini wanda ya saba da addinin musulunci, za ga kwaikwayo yake da Kristanci ko Yahudanci. To haka Abraha ya irin abin da su o'o suka yi a Kaulaha. Ya je ya tsara kanisa, shine ya tsara katuwar coci, ya tsara katuwar majama'a ta yadda baka tunani, ya ƙawata ta saboda Ka'aba din, yayi komai. Sai ya shiga yake tura malamai ƙauyuka, a je a yi da'awa, wannan Ka'aba ɗin ta su Qurayshawa, to an samu irin ta, gata nan ita ma tana da tarihin da wacce bata, a zo a yi. Yau mutane suka kunna ƙoshin ba wanda ya ji shi, dan su nuna maka su ɗakin Allah da suke zuwa, Qurayshawa a kawuran dama sun yarda Mai ɗakin shine Allah. Ɗaki zaka ce ɗakin Allah. In akwai bahulatari ya gafarce ba, aka ce wani bahulatari ya je ɗaki Ka'aba yana kewaya, ya ce gogan na cici, ma'ana mai ɗaki yana cikin ɗaki. Shi ɗaki da ɗakin Allah ji yake, to kawai an ɗakin na Allah, to Allah a gurinsa yake.
Yana cikin ɗaki.
Ka gane ko? To shi tarihin Ka'aba, abin da yasa Quraysh suka riƙe shi, ku duba. Kasa sun samu asalin daga kabila Annabi Isma'il. Shi kuma Annabi Isma'il dan Annabi wane ne? Ibrahim. Shi kuma Ka'aba da ka gani da Makka, har yau, har yau Allah ya kare ta, addu'a ce ta Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah ya ba da labarin sama da guri 18 a Qur'ani. Yana ba da labarin Annabi Ibrahim shi ya gina, ga abin da ya, ga abin da ya. Shi yasa ma Allah ya ba da labarin irin yanda da ya kare sai ya addu'a, kuma addu'a ta kama gurin. Shi Allah ya ce mene a suratul Ra'd? Wasu an kama wurin. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha balada.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Wajnubni wa bani an na'budu al-asnam. Rabbi innahunna adlalna kathiran min an-nas.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Faman tabi'ani fa innahu minni.
فمن تبعني فإنه مني.
ومن عصاني
فإنك غفور رحيم.
Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin
رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Rabbana liyuqimu as-salat.
ربنا ليقيموا الصلاة.
Faj'al af'idatan minan nas
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم
min ath-thamarati la'allahum yashkurun.
من الثمرات لعلهم يشكرون.
Nan ma ya isa, sai ya ce wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal akifina wa ruk'is sujud.
والعاكفين والركع السجود.
A taƙaice ayoyin na da yawa. Annabi Ibrahim da ya zo ya gina ɗakin Allah, bayan an yi gwagwarmaya da shi a wancan ɓangaren ta gumaka, ya rusa gumakan, sai ya zo ya ɗakin Allah Ka'aba. Da ɗan shi Annabi Isma'ila su suka gina Ka'aba ɗin. Saboda mu'jiza ta Annabi Ibrahim, aka ce da zai gina ɗakin Allah da akwai wani dutse a gurin, sai ya taka dutsen, sai Allah ya mai da dutsen ya koma koton, ya koma abdiga, ya koma matashin kai mai kyau. Shi yasa a yanzu idan ka tafi Ka'aba, za ga a wajen gurin makafa Ibrahim akwai dutsen suna nan sun kewaye shi, ga sawun kafafuwan Annabi Ibrahim. Mu'jiza ta Allah, dutse ya taka saboda za a yi aikin Allah, ko mai Allah ne mai aikin, kuma shi wanda zai aikin na Allah ne. Yasa ba wattakhadha Allahu Ibrahim menene? Khalilan. Shi Annabi Ibrahim badadin Allah ne. Sai Allah ta kai dutse. Yanzu ba dutse ake so ka zama irin dutse ba, ka koma tafshi, ka koma wani matashin kai mai laushi, wanda idan Annabi Ibrahim ya taka zai su nutse, ya ji daɗin gini da kyau, ya ji daɗin aikin Allah da kyau. Shi yasa malamai suka cewa duk wanda zai aikin Allah, kaga Allah bai taimake shi ba, to ɗan biyu ne. Ko dama yana yin aikin Allah ne saboda a ce wane yana yi, shi kaga ba Allah yake wa ba kenan. Sai Allah ya ce wa taraktuhu wa shirkahu, sai mun bashi ku ba mushi. Ko kuma dama yin da yake yi wata manufa ce, ba Allah dai a cikin tsarin. Ƙarya ne ka ɗauko aikin Allah, Allah ya barka cikin wahala. Alƙawarin Allah ne ba zai faru ba. Shi yasa to Annabi Ibrahim aikin Allah zai yi, girman aikin Allah ce, to dutse ya koma abu mai taushi, yanda in ya taka ba zai mai sarɗe ba, bare ma tsawar ta yi kanta saboda an taka dutse gurin gini. Haka Annabi Ibrahim sai gina ɗakin Ka'aba. Shi yasa idan ka tafi zaka dutse yana nan salansa. To da ya gama ginin Ka'aba ya kalla, ya san wa'annan mushrikan suna nan ba su bar ɗakin Allah ba. Za su nemi rusawa ko za su nemi kawo gumakai a tare a cikin. Shine Annabi Ibrahim sai daga hannu yana addu'a. Shi yasa malamai suke cewa idan ka aikata wani aiki alkhairi, kaga wannan aikin da kai dan Allah kai, to kaka bar shi ta a banza, tsaya kai addu'a gurin. Saboda sirrin karɓar addu'a shine musamman san da kai wani abu da Allah, to ka wani buƙatar ka gurin. Misali, Allah ya bani arziki na taimaki wasu marayu. Wannan marayu da na taimaka, Allah ya ga dan Allah ne, to kal ka bari kawai a gode maka. Idan kai aiki ita wasali da aka ce Allah na taimaki marayun nan, Allah ni kuma ga buƙatar Allah ka biya mini. Sai Allah ya dubi aikin da kai, inda gaske kai, sai Allah ya biya maka taka buƙatar taka. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa duk wanda yake buƙatar Allah ya biya masa shi buƙatar, to diba wasu buƙatun mutane sai ya biya, shi kuma mai abin sai kuma shi ya biya ma taka, saboda ka biya buƙatun bayin shi. Shi yasa hadisi ya zo, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni menene? Akhihi.
Allah, alƙawalin Allah ne sai ya taimaki wanda ya taimaki bayinsa. Ka gane karatun? In dai zaka taimaka wa bayan Allah, wallahi Allah ba zai barka walakanta ba. Yasa da kaga mutun ya lalace, da mai kuɗi ne zama matsiyaci, kuma ba mai taimako shi, ka bincika san da yana da kuɗin ya taimaki bayan Allah. Inda ya taimaki bayan Allah, Allah ba zai bar shi haka ba. Sai an samu wanda suka yi menene? Suka taimake shi. Ga wata magana ta hankali, ba hadisi ba ce, kamata yi menene? Tudan. In kayi sai an maka. Da haka la yasturu abdun abdan illa satarahu Allahu alaihi. Babu wani bawa da zai suturta wani bawa, shi masala suturta shi. Kisa mu riƙe wannan sirrin wallahi. Idan kana so kai ga wata buƙatar ka a gurin Allah ta biya, to diba wasu bayan Allah sai ka taimake su. Wannan taimakon nasu da kai, sai shi Allah alƙawali ne dora maka shi, ba zai rabu da kai ba, sai ya taimake ka. An gane karatun? To saboda haka Annabi Ibrahim da ya wannan aikin, da ya kare wannan aiki shine sai ya fara addu'a, ya daga hannu ya raka'a biyu. Wannan raka'a biyu da a gurin ya addu'a, shi yasa idan ka tayi umra ko ka tayi aikin haji, an sunna ne ka zo gurin in san samu ne. In baka samu gurin ba, ko a ina ka samu harami, ka yi raka'a biyu, kai ma ka ga Allah bukatunka, kai ma sai a amsa irin na wancan Annabi Ibrahim. Saboda haka sai daga hannu ya ce rabba wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ka sanya wannan ɗakin Allah ya zamanto amintacce. Shi yasa wallahi duk rashin nutsuwarka in ka shiga Ka'aba sai ka ji kwanciyar hankali. Dan Allah ya riga amsa da Ibrahim, guri ne amintacce, guri ne mai aminci. Ko ka zo da bala'i a gurin, baka bala'i. Mutum ko mawadaci ne, in ka kashe gurin shuru yake duk kana amina. Allah ne ce duk wanda ya shiga gurin kawai ya aminta. Shi yasa ko sauro cije ka a gurin kai baka ka buge shi, a'a, ya ci banza ran ya ci ji banza, ba ka taba shi ko sauro ne. Allah ya ce wa man dakhalahu kana menene? Aminan. Duk abin da ke gurin amintacce ne, an hana a taba shi. Ko sauro ne ran nan ya dana banza ran nan, babu ba kai babu ba shi. In kai kuma kai abin da Allah bai ce ka ba. In umara kake sa diba wani a ce kai hadaya ma ka bata. Saboda haka jama'a, ashe kaga ya ce rabbi ja'al hadal balad aminan, Allah ka sanya wannan ɗakin Allah ya zama amin, guri mai aminci. Sai ce me? Warzuq alahu bithamarati ko rabbi ja'al hadal balad aminan waj'al li wa bani an na'budu, ka kare shi da diyana jikokina, an na'budu al-asnam, kada na'am, wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam, ka kare ni da ni da jikoki da ɗiyana an kar mu bauta wa gumaka a cikin gurin. Yasa tarihi aka ce ya aka yi sanda manzan Allah ya zo aka hudda gumaka jikin ɗakin Allah? Aka ce eh, suna ajiyewa amma ba sa shiga gurin su bauta musu. Allah ya kare ɗakin shi gurin. Shi yasa da aka yi iza ja'a nasrullah wal fata, aka hudda gumakan ma 370 aka kakkarya su. Aikin sa ya kare, sai expire. To ya ce ka kare ɗaki na da bauta ma wani ba Allah ba. To wannan addu'a da Ibrahim shi ta kare su. O'o, ɗakin Allah bai sa hidimar shi a hannunsu ba. Da kaga hoton Tijani a gurin. Na nan da an kakkawa hoton wani shehi ko wani, duk an kakkawa, shi ma an gaida Allah gaida shi. To amma hikima ta Allah ya karɓi addu'a na Ibrahim, bai sa ba a hannun su o'o, dan kar a bata ma gurin ana bautar wani. Kadiba yanzu abin ya kai mutane suna ganin shi kamar wasa. Wa ya saboda hayyinan wa huwa inda Allah azim. Wai wani ɗan mutum zai mutu gashi ne saboda ganin shehi ne, sai a gina kabari, shi ma waya zama rauda. Irin rauda manza ya rauda wani kashi wani na Allah fa. Yanzu ku girmama manza Allah ne a ce annabi na rauda, wani ƙato ma mai tun wake shinkashi ma na rauda. Girmama annabi ne tsakaninku da Allah. Kuna takama kuna bin annabi, kuna takama ku ne masoya manzo, kuma kuna kwaikwayon manzo. Wani ƙato baki siddan a ɗauki matsayin annabi a ta shi ma na da annabi na rauda, a ce rauda Shehu. A daga kewayawa ana bauta shi, ana ganin ba wani abu ba ne. Wallahi irin wani abu ya kai Allah rusa ƙasa gaba ɗayanta. A ce a yi kabari ana kewayawa ana roƙo wani abu. Shi yasa annabi yayi addu'a ya ce kar ka sa kabari na zama gurin bauta. Allah ya amsa mishi. Shi yasa a hannun Ahlus sunna gurin yake. Da ka fara ma wani haka ya askarta haji hayya Allah sai kore ka, saboda Allah ya riga ya amsa addu'ar manzansa, ba zai yi kai shirka a gurin ba. Kisa ce wa junubuni wa bani an na'budu al-asnam, kar abota wa gumaka. Yace rabbi innahunna wa adlalna kathiran minan nas. Wannan matsiyatan in ka bar su suka ka gumaka, adlalna kathiran minan nas, Sun riga sun batar da mutane da yawa. Za su batar, za su batar. Shi sa kashi a fi'il mudari wanda ya fara da ahruful mudari na a adlalna. In ka ce bai ce su sun riga ba sun yi, sai ka fi'ili wanda yake progressive continuous ne, fi'ili ne wanda ke ci gaba da aiki. Ka sa turanci a koda progressive tenses, fi'ili ne amma zai riƙa ci gaba da aiki. A'a kulu, ina ci, na daina ci. Ya zahabu, yana tahiya, ya daina tahiya. Sai Allah ce adlalna, sun batar, za su gaba da batarwa kuma aka kamar su. Kasiran minan nasi, da yawa daga cikin mutane. Faman tabi'ahu fa innahu minni, duk wanda ya bi Allah to dama daga gare baki. Wa man asani fa daga fara, duk wanda ya saba mini kuma kai zaka duba gari, kana iya gafarta masa ko kuma kana yi masa azaba. Sai ce rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadi. Allah, bayan na gama ɗakin Allah, ga addu'a ta uku. Inni askantu min dhurriyyati, ga mata ta Hajara da ɗana Ismail, ƙanana ne, ƙarami ne, na bar su a gurin biwadin ghairi zi zar'in, a wani wadi wanda yake ba na itace ba ne, inda baitikal muharram, a nan gurin ɗakin ka Allah mai alhurma. Rabbi, me yasa na basa a gurin? Sai ce dan kar abu gurin Kongo. Sai ce limine liqimu salat, dan ayi menene? A tsaye da sallah. Ashe kaga malamai suka ce manufar gina ɗakin Allah ayi menene? Ayi sallah. Kisa kada ga bakon gida ka tayi riga kai masallaci ba a bauta ma Allah gurin. A wannan kuɗin masallacin je ka kai malami a guri ya koya musu arwala da tsarki su san Allah, sannan sai a masallaci. Ba a gina masallaci ba akuya da suka kashi suka kashi. Kisa zaka yi ka tarra ƙauyuka, abin da yake ba da takaici, kaga gari gashi an yi masallaci, an kashe miliyan 20 a masallaci, ka tattama kare da awaki, saboda yan garin ba a nuna musu sallah ba, ba su iya ba, ba san ba Allah. Da haka ya za a bauta wa Allah? Wanda bai san Allah ba za ka mishi ɗaki Allah ya shiga ya mene? Eh, kawai dabbobi ne ka shiga suna kashi. Wannan kuma cin mutunci addinin Allah ne. Kisa idan aka ba kwangila, ka ji tsoron Allah, ka ce kai balarabe, kuɗi kake so ko? Eh, wannan mutanen ba masallaci suke buƙata ba, suna buƙatar su san ma waye Allah. Ka ce balarabe kai tsaya, wannan Allah da kake kuka aka ba su ba san shi ba, ba su ma san shi ba ma kwata kwata. Kai ne ka ci kaji ka san Allah, kake ganin ma kowa ya kamata ba Allah. Su ba su ma san shi ba ma, bari a shiga ayi sallar. Da haka maimakon wannan miliyan 20 da za a gina musu masallaci, suna ta suna gonarsu, dama kowa wani yake a gona, tumakai ne da awaki su shiga masallacin. To a kai masa malami ya koya masa tsarki da arwala, da Allah bai yi masallacin ba. Ka gani, ashe akwai in za ka yi wa Allah wani wakafi, ka tsaya mi al'umma take buƙata a yanayin. A wani al'umma ta masallaci ake buƙata ko karatu? Yanzu ka gaya min da za ka yi ta yi minti 5 ba masallaci, amma ka gaya min da za ka yi minti ba jahili. Eh, jahilai ta ko ina akwai su. Ashe kaga abin da ake buƙata masu kuɗi su sadaukar, su taimaka wa da'awar musulunci, a mutane su gane Allah ma tukuna. Idan ba su gane Allah ba tukwana, ya za a yi bauta Allah ya karɓa? Allah kiyaye. Shi yasa ya ce to na ajiye su ne, rabbana liyuqimu salat, su tsaye da sallah ne hikima. Addu'a da ta kama mu, Annabi Ibrahim ya ce faj'al afidatan minan nasi tawime ilayhim, ka sa zuciyar kowa tana son zuwa gurin. Akwai bayan wanda bai son ya kama ana akwai? Za ga mutum ya tayi hajji, ya tayi umra ba ɗaya, amma kullum take Allah mai dani. To ai Annabi Ibrahim ne addu'a faj'al afidatan minan nasi tawime ilayhim, ka sa zuciyar mutane ta riƙa kwaɗayin zuwa gurin. Warzuqhum minas thamarat, ka azurta su da kayan itace. Shi sa ba shuka amma abinci ba za ka yi wa ba, kana shiga rai ba kai ba yunwa. Shine warzuqhum minas thamarat la'allahum yashkuruna, tabbas in ka haka su gode maka. To a lokacin abin da ya faru, da ya bar su sai juya tafi. Da ya juya, Hajar tace Annabi Ibrahim, ya kamar ma gurin nan ba ice, ba ruwa, ba abinci. Ya ƙyale ta, ta maimaita so biyu, ya ƙyale ta, ta yi so uku. Ta gane to wannan abin da Annabi Ibrahim yayi ba raɗin kansa ba ne, boss ne yayi umarni. Sai ta ce a Allahu amarka bi hada. Annabi Ibrahim, ko dai Allah ne baka umarni ka ajiye mu a nan ka tayyaye maka haka da kai? Sai ta ce to wallahi Allah ba zai walakanta mu ba.
Na'am.
Ka ji mutan kirki, mutan arziki. An wata ce a kuɗin ce wani ma sai faɗa yau. Za ka wuta baka wani kuɗin ce wani ba, to me za mu ci? Ka ji ki jahila mara tauhidi. Ga matar Ibrahim ta ce Allah ya baka umarni, ta ce to Allah ba zai walakanta ba, kawai za mu samu abinci. Ɗanta yana da ishirwa, ita ga ishirwa ga yunwa.
Ashe Allah ne yake so ya samar da wani abu da za a riƙa amfana hata da kiyama. Sai take hawa dutsen Safa, ta hayo Marwa, ko ta ga wani. Shine take hawa Safa Marwa, Safa Marwa. Wannan hawan da take dutse daga ko ta ga jama'a, shine Allah sai to wannan guri ya zama in ka je umara kwai kai kai ma he kai. Bayan Allah sun yi aiki kenan. An dora maka kuma kai ma he kai. Shine kake yin Safa bakwai, Marwa nawa? Bakwai. Ma'ana in kai Safa ɗaya, Safa ka dawo biyu, ka koma uku, ka dawo huɗu, ka koma biyar, ka dawo shida, ƙarshe sai ka tike a Marwa. Kai sab'at ashwat, kai zagaye bakwai. To tana sauka din sai ta ga ruwa ya bulbulo, shine Zamzam. Da ruwa ya bulbulo take ta zum zum, saboda suna cikin ishirwa, babu ruwa. Sai ta ga to ai ga Allah ya kawo ruwa nan. Irin ishirwar da take ji, sai ta ga ruwan yana hawa ya gangara, sai take wa ruwan haka ne zum zum, haba ruwa tsaya mana, kar ka tai ko ina. Shine ga ruwan a nan gurin yake bai gusawa. Da ba ta yi wannan zum zum din ba, da hadda magarama an jayo shi. To amma hikima ta Allah ta ce zum zum din, Allah ta to an amsa miki. Bakin ce ya tsaya a gurin ba, yasa duk duniya gurin Zamzam guri ɗaya ne. Shi yasa Malik Fahad shi ya fara kashe dala Amurka kusan tiriliyan 3. Aka yi wata na'ura, ka san me na'urar da za ta yi? Na'ura ce ake so a yi instalanta ta ja ruwan Zamzam daga rijiyar zuwa ina? Haramin Madina. Na'urar take aiki. Eh, Allah ya nuna muku ba na'ura bace. Allah ne ya ƙi. Yanzu a haka magana da yake muku, suna nan suka kawo wata na'ura, suka sa suka kashe baƙudan kuɗi, tana nan yanzu aka aje ta. Ba ta shekarar da aka ta ba. Ita kuma su ake to tunda ruwan ba zai je ba, an ji. Yanzu almost ya dan kusa daga rijiyar kuda zuwa kilomita 1 ne. A samu wani guri a ta cika tano tano. Maimakon harami a yi cunkoso ko sai a yi shi kowa ke ɗiba. Ita ma aka kawo, sai an ja mesa ruwan ya ki gusa. Ba dole ba, a za su haƙura. Da ba ai malaman Fauzan al-Fawzan duk sun tafata wasu Abdulrazak al-Badri. So ce wannan iko Allah ne, a sha ba a bar kashe kuɗin banza. Iko Allah ne, Allah ne ya ce kawai ruwan ba zai je ko ina ba. Da haka a shawa mai lahiyar nan. Nan gani nan bari suka ce menene? Eh? Takalmin kaza ko? Nan gani nan bari, to haka zan zama yake. Yanzu haka sun kawo na'ura, suna so yanda za a yi ruwan ya almost ya bar ɗakin Ka'aba ya ɗan tai wani guri, saboda a yi liberan guri ake ɗauka sosai. Amma wallahi ruwan na ƙi gusawa. Kawai nan dai rijiyar dai, nan dai kainuwa da shan Allah. Kuma ruwan ashbet cat baki bai tsayawa, ashbet cat. Amma hikima ta Allah ba zai gusa da gurin ba. Saboda me yasa? Hajara ta yi mai addu'a, ta ce zum zum tsaya nan. Allah ce shikenan. Ya tsaya. Kaga addu'ar bayan Allah kenan. Lala Allah da bata yi ba, lala Allah shikenan ruwan ya zo ko ina. Amma hikima ta Allah shikenan, Allah ya san hikimar da yayi. Ko? Da wani matsiyacin wanka ba zai riƙa yi da Allah ya kiyaye. To shi yasa kuma shi wannan ruwan da Allah ya tono a gurin, shi yasa annabi ya ce ma'u Zamzam lima shuriba minai lahu. Ruwan Zamzam da niyyar da ka sha, idan kana ɗauke da wata ciwo, da ka sha ruwan Zamzam da niyyar ka warke, ka warke. Kuma duk addu'ar da kai daidai shan ruwan Zamzam, Allah na amsarta. Kisa daga an maka, an kai ka likita, ana ta maka magani, ina baka shawara biya umara ka ta sha Zamzam. Allah ciwo zai tafi da izinin Allah. Ya fi nan ka ta kashe kuɗi, saboda Zamzam Allah ya sa mishi albarka da kuma lafiya da kuma karɓar abin da kake buƙata. Shi passepartout ne, passepartout ne. Duk niyyar da ka sha da shi, da shi zai maka aiki. Niyyar kawai ake kudurtawa, ba sai ka faɗi ba. Shi yasa babu wata addu'a ta musamman da aka ce ga ita za a yi. A in ka zo gurin kana da zaɓi, kai addu'a ka ko kuma ka sha da wata niyyar addu'a ka. To abin da ya faru kenan. To kun yi da tarihin ɗakin Ka'aba inda ya girku kenan. To wannan abin ya faru, addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi ta kama ɗakin. Shi yasa ba a iya kame hari. To Abraha al-Habashi da ya ga haka sai tara giwaye. Yace shi sai ya rusa ɗakin Ka'aba. Da farko Qurayshawa suka gangami, suka ce to mun ji, suka yi tarra shi. Da suka ji labarin zai zo rusa ɗakin Ka'aba, sai aka yi tara manyan Qurayshawa, aka tura wakilai su same shi a Yaman, a Sana'a. Suka ce to ranka daɗe, mun ji labarin cewa zaka ta rusa Ka'aba. To mu abin da muke baka shawara shine bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne. Wannan ɗaki na Ka'aba na Allah ne. Kar ka kuskura ranka daɗe ka je ka tunkare shi.
Yayi birs, ya ce ina ai ba mai hana shi, sai ya rusa. Da suka dawo suka wa Qurayshawa shela ga abin da Abraha suka ce, suka ce to shikenan ku bar shi ya zo ya rusa. Gashi ga mai abin. Kadiba imanin su da cewa Allah ne mai ɗaki zai kare kayan shi. Abraha ta labashi taro giwaye shi. Wasu ce 500, wasu ce 5,000, wasu ce kaza, kowane kisa ta tabbatar. Da ya taro ya kamo hanya, a hanyar sai suka gamu da wani, wasu suka ci Abi Lahab, wasu suka ci Abi Talib. Da suka gamu da Abi Talib, babban manzon Allah, yana tare da raƙuman shi suna kiwo. Abraha da ya gani sai kama raƙumin shi. Abi Talib ya ce a'a, kuma nan ba nan a'a. Ɗakin Allah ne zaka je ka rusa, ga ka ga ɗakin. Amma raƙumi ga ka gani mai raƙumi ba na raƙumi na. Ya amshe raƙumin shi. Irin yana barazana irin wannan ko a ɗan taka mu a ce kale, yaga kowa ya ƙyale shi. Ga hili ga mai doki sai su kuwa je ka. Ba kawa wace je ka. Wannan giwayen kattaye ga su nan ga su kusan 500 ya jira sun nuho Ka'aba. Allah ya ƙyale sai da suka nuho Ka'aba din gadan gadan. Allah shi sai ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ya Rasulullah, ba su labari ban ba su ga yanda a gaban su su Qurayshawa akai, ba su ga yanda Allah ya aikata wa mutanen giwa ba. Su tuna man da wannan ni'imar da Allah ya musu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Shin Allah bai sanya makircin su ba? Abara ta ba shi makircin da ya kullo Allah bai sa shi ba ya eshuwa, bai samu nasara ba, abin bai cimma haka ba da cimma ruwa ba. Wa arsala alaihim taran ababil. Allah ya ce ba mu muka aiko masa da tsuntsaye ba da garwashi na jahannama. Ababil, ma'ana ababil a nan shine jama'a jama'a, ma'ana tsuntsayen suka zo group group. Kuma da kima ta Allah, kowane mutumin da yake saman giwa da giwa, kowanne da sunan shi a garwashin, kowanne da garwashin shi, giwa da garwashin da kai ma na sama da garwashin ka, kowa da sunan shi aka zo sai kalkile. Eh, scientific ma sai kalkile, babu wanda za a yi shi, ba wanda za a rage, an riga kowa da nashi ya zo. Allah ya tarmihim, wannan tsuntsaye suna jiwon su bi hijaratin min sijil, da wasu duwatsuna da wanda suke ɗauke da azaba, garwashi na azabar jahannama. Saboda ƙarfin jahannama fa ja'alahum ka'asfin ma'kul, sai suka maida mutanen da giwaye kai ka ce wani ciyawa ko ka ce wani ganye ne da dabba ta tauna ta huddo shi, an dirka ke su gaba ɗaya. A wata fasarar fa ja'alahum ka'asfin ma'kul, kai ka ce wani karmamin da aka cinna wuta ya zama menene toka. Haka Allah ya yi bambantan su gaba ɗaya sai koma toka. Wannan yana cewa wannan sura tana karantar da mu cewa lallai kai ɗakin Allah na Allah ne. Allah ya amsa addu'ar Ibrahim, ba mai zuwa ya nemi rusa ɗakin Allah, Allah sai ya magane shi. Allah ne mai kare addinin sa, ba sai mutane ba. Kaga wannan tana cewa Allah ne mai kare addinin sa ba mutane ba. Anan wa halaka su? Allah. Da haka shi Allah sai ya kare addini. Allah ya ce wallahu mutimmu nurihi.
Wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun.
Allah ya ce sai na cika addini na yayi daidai ko da kaware sun kiya. Shi yasa a yanzu su abin da Yahuda ke ci musu to a ƙwarya shine a kullum aka yi estimate sama da mutum 600 ke shiga addini kullum ta Allah. To suna abin yana zama musu kamar barazana. A ce kullum an samu sama da 600 person suna musulunta, to akwai matsala. Suna ganin target da akwai matsala. Yasa wani ɗan sai rubuta wani libur ya ce shi abin da yake bashi mamaki akan addini, su masu addinin ma sha'anin suke yi, kuma addinin ƙara bunƙasa ki ƙara ci gaba ki. Mu kuma ga mana mu kashe kuɗin, mu ɗauki yaunin ta'addanci, mu yi komai ba mai shiga. Sai kai wa'azi ma da kai da fasalin ko ya kwashe kashi, ko akuya bata musulunta, ko akuya bata zama kirista ba, haka za ku ta yi oho. Amma su ga musulunci gashi ana ta kulla addinin makirci, kullu ana masa makirci, amma kullun ci gaba yake. Wani abun tsoro yake ba su. A kulla wannan abun sai warware, su kulla wannan abun sai warware, su kulla wannan abun sai warware. Shi yasa wani bature ce shi a ƙasa bai taɓa ganin ƙasashe irin na Afirka ba. Cewa ya ƙasa idan aka so rusa ƙasa abu biyu ake mata zuwa a rusa ta. Ce amma ƙasashen musulmi na Afirka an musu target 32 kowanne ba ci nasara ba. Saboda ana musulunci. Ƙarshe ta sirrin ana musulunci. Shi yasa wani suna cewa ya musulunta ko bai musulunta ba, Suna ta mishi Shishiron James, asalin sa ɗan America ne. Ya rubuta littafi, ya yi iskanci da yawa fa, amma da ya je ƙarshen rayuwar sai rubuta wani liver. Da ƙarshe sai ke cewa abin da ya gane akan addinin Musulunci abu guda biyar ne. Abu na farko ya ce al'ummar duniya su shafa kansu lahiya, addinin Allah ba za ka kai shi ƙasa ba. Shi abin da ya faɗa ke ta aje kayan yaƙin, addinin Allah nan da ba za ka kai shi ƙasa ba. Yace na biyu, Qur'anin wannan ya binciko wannan Qur'anin ba za a iya gama da shi ba, ba za a iya ba. Yau daga kaso ya fataha, wannan ƙaramin yaro zai gyara maka. Ka gwada da Allah, sai alhamdulillah ka gani duk ranmu ne ya ɓaci. Allah ne ya riga ya kare kai shi. Dan yaro dan ƙarami zai ce kai alhamdu kuma da Allah fasara fataha kawai ka canza, amma wallahi sai an gyara maka. Shi yasa sun kawo Qur'anin su canza wannan aya sai a gano su. Kan ka ci ashi ba ka tun an gano munahunci. To saboda haka Qur'anin wannan ba za a raba. Na biyu, cewa ya san da suke wa annabin nan nasu ba za a raba su da shi ba. Ka diba fa, san da suke wa ba za a raba su da shi ba. Yace kaga ba su gan shi ba, bisu ma ga wanda ya gan shi ba, bisu ma ga wanda ya gan shi ba. Kawai Ali ba su karanta kawai suka ce shikenan. Ce kai, wannan imani ne. Suka ce wannan c'est la croyance incroyable. Imani ne wanda ba iya imaji, ba iya gaskata shi. Ya huce hankalin adam. Ba su ga Allah ba, ba su ga manzon Allah ba, kuma Qur'anin ba su ga wanda ya rubuta ba, amma sun yarda haka yake kuma sun amsa. Haka wannan sura tana nuna mana cewa duk mai girman kai da zalunci zai halaka, kowa ya shi, kowa ya shi. In da zalunci kake to wallahi a sa maka rana. Duk mai cuta al'umma ku sa mishi rana, wallahi zai kare. Abu na gaba, ta nuna mace wannan makircin kafirai baya cin nasara ko a ina yake, sai in Allah ya ga dama. Abu na huɗu, Allah yana iya halakar da koma wata runduna ce. Abu na biyar, tana nuna mana cewa idan Allah ya niyan halaka ka ba sai wani babban abu ba. Kaga yanzu giwa ce, Allah da ya nuna cewa su ba masu ƙarfi ba ne, su masu ƙarfi, sai turo tsuntsu mafi raunin halitta a halittun tsuntsaye ba. Kai giwa gare ka, aka turo tsuntsu ya halaka ka. Kai ka sa akwai ku Allah a yau wallahi. It's miracle of God. Wannan miracle ne na Allah subhanahu wa ta'ala, mu'jizar Allah ce, ikon Allah ne. Allah sai aiko tsuntsu, ka diba fa, tsuntsu ya halaka giwa, kuma giwa ba ɗaya ba. Kai ka sa akwai iko Allah cikin da. Shi yasa idan ka taba Allah, wani malami ta ya Allah ya hana ka bacci da sauro ma, sauro, sauro kawai. Kaga sauro ne ko? Allah turo mishi kawai ya hana ka sauro, ya hana ka kwanci hankali. Sauro wannan ƙaramin abu ne, ya hana ka kwanci hankali. Wallahi, ko Allah ga maka wani bushashen da idan shi ya bushe, ta baka wahala. Allah ne yake maka azaba. Allah idan yayi niyyar yin azaba shi ba ya da hannun shi ba. Yana yi amfani da bayan Allah su gagara maka azaba. In ka taba shi gama ka da mata mai bala'i, ta yi bala'i, ta yi bala'i kuma a bata. Ka samu jarabawa ke. Allah ya shirye ku. Tafi gaba, Suratul Humaza.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده.
Na'am.
يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة.
Amma adraka.
وما أدراك ما الحطمة.
Narullahi.
نار الله الموقدة.
Allati.
التي تطلع على الأفئدة.
Innaha.
إنها عليهم مؤصدة.
Na'am.
في عمد ممددة.
Allah ya ce ba da bismillahir rahmanir rahim, wailul likulli humazatil lumaza. Azaba ko narko da dafin azaba ya tabbata humazatil lumaza ga duk mai zagi da gulma. Ana akwai masu cewa wailul likulli humazatil lumaza, ya su ja din. Wannan kuskure ne. Humazatil lumaza, azaba ta tabbata ga duk mai zagi da gulma. Allah ya ce allazi jama'a malan wa'addada, shine wanda ya tara dukiya, wa'addadahu, kuma ya marda ita abin tattalinsa. Ya sabu, Allah ya ce yana zaton cewa annama lahu akhlada, dukiyarsa za ta dawwamar da shi. Allah ya ce kalla, a'aha, la yumbazanna fil hudama, lalle ne za a jefa shi cikin hudama. Allah yake tambaya, wa ma adraka mal hudama, kuma me ya sanar da kai abin da ake ce ma hudama? Allah sai ya ce Narullahi almuqada, narullahi wuta ce ta Allah, almuqada wadda ake hurawa kullum, allati ita ce wannan wutar, tattali'u alal afida, wadda take ainihin shiga, take yin zurfi, take yin nutso, alal afida, take afkawa, take kururuwa akan zukata. Innaha, Allah ce lalle ita wannan wuta, alaihim mu'sada, akan ita a bar kullawa su ce akan su, za a kulla su a cikin ta, fi amadin mumaddada, a cikin wani ginshiƙai miƙaƙƙu, za a kama su a ɗaure su na jahannama, a kulle su sha azaba. Allah kare mu daga wuta. Wannan sura, kamar yadda Ibn Kasir ke faɗa cewa ta sauka ne akan wasu kawaran Qurayshawa. Kanu yat'inuna fi rasulillah. Wannan kafiran Qurayshawa suna sukar manzon Allah, wa yaskharuna minal mu'minina, suna yin izgilanci akan mu'minai. Daga cikin wannan akwai Al-Akhnas bin Shariqin ko bin Al-Ashrak. Daga cikin su akwai Walid ibn al-Mughira. Daga cikin su akwai Jamil bin Amir al-Jumahi. Kaga wayannan kawuran manyan daga cikin kawuran Makka ne, Quraisha guda uku. Kullum ya'ibuna nas wa yajma'una al-mal, suna aibata sahabban manzan Allah, suna aibata manzan Allah, suna tara dukiya, kuma suna gani za ta kare shi daga azabar Allah. To wayannan Akhnas bin Ashraq, a wata wayar idan annabi ya hude yana zunɗe da bakin shi, yana nuna shi haka, gashi can shine hujja, eh shine manzan Allah, irin nuna wannan suna zunɗe da baki. An gane ko? Wasu kuma suka ce a idan sun ga sahabban manzan da banza Allah suna aibata su, suna gulmar su, suna yi da su. To Allah da ya sauka da wannan sura ba a kansu ba, sai Allah ya ce wailul likulli, aka yi kowa aka hada azaba ta dawo ga koma waye, kaga ba yesu kadai ba, humazatil lumaza, ga dukkanin mai yin zunɗe da baki shine humazatil lumaza, da kuma wanda yake yi da aikace. Kalmar Imam At-Tabari ya ce alhamzu a larabci shine at-ta'anu fi an-nas bil fi'l, ka riƙa sukan mutane da aiki. An gane ko? Kal isharatu bil ayn, kamar ka riƙa nuna su da idanu ko ka nuna su da baki, su ne ga su can daga yin wadanta shine kana yi da shi. An gane ko? Kenan idan ka ci alhamzu, ka riƙa yin gulman mutum amma da gaban jikinka, manuel lama. An gane manuel lama? Mana da hannu kake nuna shi, ko da baki, ko da idanka. Shi kuma lumaza verbal lama, zaka zauna gurin da kai taɓata shi, kai ta gulma shi, shine lumaza. Kenan humaza gulma ce amma ta aikace, ana yin gulmaka. Ka zama gulmaka ba nuna ka ba, ya nuna ka mai shi can, kaga da kai gulmaka ai, a ba an nuna ka ne ko ai gashi can gulma ce. To wannan shine hams. Allamzu kuma shi ana yin shi ne da halshe, ma'ana halshe ne yake faɗa a zauna a yi tattaunawa a kanka. To abin da suke yi, to ana ce to wannan wailul likulli humazatil lumaza, narkon azaba ya tabbata ga masu nuna ka da baki da masu yin gulmaka ya Rasulullah. Shi daga cikin baiwa ta manzo Allah sallallahu shine cewa duk wanda ya taɓa manzo Allah, Allah ne ke rama da kanshi. Amma duk sauran annaba Allah bai musu da falala din ba, in aka yi su suke ramawa. Annabi Nuhu da aka ce mishi dole ya ce ma bi safahatu, ni ba wawa ba ne, walakin rasul amin, ya rama ko? Shi ma Annabi Musa da Fir'auna ya ce sahirun alim, ya ce kai ni ba mai sirri ba ne, kai ne mai sirri, inni la azunnaka ya Fir'auna menene masura. Kaga ya rama. Ashe annabawa su suke ramawa da me kansu, amma manzon Allah shine shugaban annabawa gaba ɗaya, ya fi kowane manzo. Shi yasa shi idan aka taba shi daga sama, boss din ne yake rama da kai shi, Allah ne yake rama mashi, ba rama yake da bakin shi ba. Shi yasa Abi Lahabin sanda Allah ya ce wa manzon Allah wa anzir ashiratakal aqrabina, ka wa danginka na kusa wa'azi, sai manzon ya tara abokanansa da ƴan uwansa da babbansa da yayinsa da kanninsa da yayyan uwayensa da kanninsa, ya tara su a gaban Ka'aba, ya ce Allah ya mun umarni in muku wa'azi, na muku wa'azi. Abi Lahab ya ce alhaza jama'atana, kai dama da ka tara mun ji muke wani abin za ka ga mun, kai dama kawai saboda wannan ka ga mana mu bi Allah shi kai ka tara mu, tabballaka. Yayi wannan kalma akan matsala.
Tabbalaka abin da ya faɗa kenan. Tabbalaka kamar ka ce mutum Allah wadaranka. An gane ko? To annan da na aka kawo ayoyi guda biyar zafafa, Allah ce tabbata da Abi Lahab.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Ma agana anu
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Sayasla naran zata lahab.
سيصلى نارا ذات لهب.
Wa imra'atuhu hammalatal hatab.
وامرأته حمالة الحطب.
Fi jidiha hablum.
في جيدها حبل من مسد.
Allah ya ka da ƙari tabbat, a tabbatar an ƙare wa ayan basara maka ta tabbata kawai. Abi lahabin wa tabba, aka shadda a ƙarshe. Malamai suka ce da aka kawo shadda a ƙarshe li shiddatil fi'ili, saboda tabbatuwar ƙarhin abin da za a yi, ya aka shadda a ƙarshe. Baka san ka tabbata abi lahabin wa tab, kai dai wa tabba, sai an hudo ƙarhin hannun abi lahabin ya taɓe, ya ƙara taɓewa. Wa tabba, ma agana anhu maluhu wa ma kasab, dukiyar shi da abin da ya tara bata mishi amfanin komai ba. Kuma ga sakamako, sai ya sala naran zatal hab, zai shiga wuta wanda take ma'abocin linzami. Wa mar'atu, da matar shi, ita ma nan an gama da ita. Ita ka san me take yi? Saboda matsiyatiya, ka san ta yi gane tsiya, hanya take bi da dare, hanya da manzala ke zuwa masallaci asuba. Ai dare ne ko? Sai ta ɗauki kaya, ita ta aje a hanyar manzala. Wai kawai da annabi ta kaya, kaje wani shi tsiyawa, saboda shegere jarbabbiyar mata, yar maki da mata, haka take yi. Allah ya to tunda boss din naki ya taba mu, Allah ya to har ke za a gama. Tace wa mar'atu, har matar shi, hammalatal hatab, mai ɗaukan kayayuwa tana ajiyewa a hanyar da manzala yake bi. Fi jidiha, a wuyanta, hablum min masad, akwai wata kaba mai ƙarfi ta jahannama da za a daure ta da ita. Allah ta manzala ba ƙaramin abu ba ne. Na rantsa da Allah, ta manzala ai shiru ba za a yi shiru ba. Allah yake maidawa. Kuma a yanzu ko da Qur'ani ba zai zo ya maida ba, Allah zai maida muku shi aikace. Aikace, practical, za ku ga bala'i. In dai aka taba manzan Allah ayi shiru, a taba manzan Allah ayi shiru, kai ka san in har za a ga annabi wannan magana a zamanin can, a aiko aya ba a ma kakkautawa. Shi yasa duk inda suka ga annabi magana, Allah yake rama mishi. Shi yasa Abi Jahal da ya ce kai ko warsa ran wancan mai yake kan bayan sai ce inna atainaka.
إنا أعطيناك الكوثر.
Fasalli li rabbika wanhar.
فصل لربك وانحر.
Wancan matsiyacin, wancan, wancan.
إن شانئك هو الأبتر.
Allahu akbar. Abi Jahalin ne ya ga wasu ta gurin manzan Allah. Kai na za ku? Za mu je gurin Muhammadu ne mu shi wazin nashi. Kai me ku ga daga gurin ku za ku je gurin mai keken baya al'abtar, ku je kuna jin wannan al'abtar din. Annabi ya abin ya kunne shi. Annabi a wannan shi na dan adam abin ya bata mishi rai. An bata abin ya kuna mishi. Ka saka mu abtar kamar kana ce maka washe gifa. Su Balarabe ya ce maka anta abtar. Na ya gama zagin ka kenan. Kamar Bahaushe ka ce mai shege, akwai wani zagi da wuce haka bai da uba. An gama walakanta shi ko? To a Laraba idan aka ce maka abtar shine wanda ɗiyan shi maza duka sun mutu. A wata fassara suka ce wanda a dangin shi babu maza, duk sun mutu ya mata. Gori ne ba ƙarami ba. Babban gori ne. To annabi a matsayin shi na Quraishi, a matsayin ɗan adam, wannan gorin ya kwantata mishi da aka mishi. Saboda duk ɗiyan maza la ƙanana sun mutu ko? Sai matan. Mata ce kawai aka bari, Fatima, sauran su ma ba su dogon rai ba, Ruqayya da Ummu Kulthum. Amma mazan duk sun mutu. Kaga bai da namiji. Idan ka ci abutar wanda bai da wani namiji wanda zai gaje shi. To abin annabi ya bata mishi rai. Annabi sai ya ringe shi yana kallon sama, ran shi a ɓace. Allah ya gara annabi ya ɓace, sai aka aiko malaka Jibril. Aje a bashi bushara kuma a gaya mishi sako. Allah ce inna a'tainaka al-kausar. Ai mun baka al-kausar. Annabi sai dariya. Sai mun wushi. Ibn Abbas ya ce kawai daga manzala da kallon sama, kawa ɗaya sama ɗaya da dariya. Ya ji daɗin wannan kyauta. Inna a'tainaka al-kausar. Mun baka ruwan al-kausar. Shi yasa annabi yake cewa rendezvous mu gamu da ku a can ruwan alkausar. Mu gamu da ku a can gurin. Yana ga sahabbai a can za mu ga mu yi kailula, mu sha ruwa, mu yi raha. Kai malam, Allah ka sa mu gama da wannan matsala a kausara. Amma dan bid'a ba zai je ba. Eh, wannan kai sirrin magana kenan. Annabi ya ce za a zo ran kiyama ya ga wasu mutane ga su da ruwa guraren arwala. Dama kasa da ya ce inna ummati yub'athu min al-qiyama ghurran muhajjirin min atharin wudu. Yace za a tara al'umma ta guraren Allah suna haskakawa. To annabi sai ya ga a ran kiyama ga wasu mutane gurin arwala sai na haskakawa, suna nuho shi, sun tsinka manzon Allah, sun gano shi, suna nuho alkausara, mala'iku na kore su.
Sai annabi ce mala'iku ummati, wannan al'umma ta ce kuma su. Sai su ce a ina wala ba al'umma ka bace, innaka la tadri ma ahadasu ba'dak. Kai baka sa abin da kira bayan ka ba. Ai sun kad gayyaru wa badalu, sun canza addinin ka, sun bar sunnar ka, abin da kace ai ba ai, an ce ai sunnar manzo Allah, to kuma baka gani, to kuma yanzu kai aka ce ai sunnar, to baka ga mutane duk za su yi ta magana. Aya an cuce ka, an kautar, sun canza addinin ka, ba naka suka yi ba. Annabi na jin haka dan ka san annabi ba shi ba dan bid'a. Dan bid'a wannan daga dan bid'a cikakke wanda ya mutu na bid'a, wallahi ba shi ba manzo Allah. Ko haɗuwa yake saboda ya garau da manzo Allah, wallahi ba shi ba shi. Annabi ne sai ce fasuqan suhuqa, kai wannan amana nesa da su, ba ma san su, dan bid'a ne, a ƙara nesa da su. Yasa bid'a mugun ciwo, mugun ciwo. A ce baka ga annabi yayi, kaga to ai baka ga haka ake yi, a mu kaza ake yi. Shi yasa duk wanda ya bar na manzo Allah sai ga Allah ya kashi da wani katu kuma yana yi. Eh, shine an ce kai da hannu ka kiya, ta ga maka da wani abu mai nauyi kana ta sha kai tai. Allah ga na annabi an ga maka kiya, ba wai dan wancan bai da kyau ba ne, amma ga wannan shi yafi. Annabi ya ce ku yi da hannunku akwai lada, ya fi da tabji, ba za su tabji haramun ba ne, amma dai wannan ne shi ne na annabi, to sai kai. Shi sa wani yake cewa mu ku bar mu inda na annabi. In dai aka ce maka ga yana annabi to yi aure za a yi, sai a gaya maka ya annabi ya aure, wallahi ka huta. Za a yi suna, sai ya annabi ya suna, ka huta. Daga to ai muka haka za ku ga mutane za su ce kaza, ina ruwanka da mutane, kai daga nan manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya na manzo ya huta. To shi yasa a gurin, shi yasa shi manzan Allah idan aka yi musu abu, Allah yake mai dawa. Sai inna shani aka huwal mai abtar, wancan mai cewa kai ne mai kikan baya shine mai kikan baya, inna shani aka wancan makiyinka shine mai kikan baya. To Allah ce wailul likulli humazatin lumaza. Narkon azaba ya dawo ga dukkanin mai zunɗe da baki da kuma mai yin annamimanci, mai yin gulma. Anan ya nuna mana cewa ashe giba yi da mutum da nuna mutum ba ƙaramin mugun hali ba ne. Annabi suka cewa duk wanda yake yin annamimanci la dukhul jannata mai nan ma mai annamimanci bai shiga aljanna. Duk wanda yake yi da mutane, ka ɗauki wannan magana ka je ka yi can gurin, ka riƙa yi da mutum abin da ba san ka ba, zikru akhaka bima yakrahu, ka riƙa ambata abin da mutum ba ya so ba, in a gaban shi ba za ka faɗi ba, amma kana da ka riƙa faɗi. Wannan mugun hali ne. Kisa annabi ya ce wasu kabarka guda biyu ana musu azaba. Sahabbai suka ce to wannan ko me suka yi? Ce mai yu'adhiban min kabir, ba na musu azaba da wani abu ne da kuke gani babba ne. A'a, ɗaya annabimanci yake yadawa, ɗaya bai yin tsarki da kyau. Ka gano cewa annabimanci yana sawa a ba mutum azaba ne a kabari, a kabari. Da aka gulma da annabimanci a kiyaye shi. Babu bala'i mutum ya riƙa yin annabi, musamman a azumi. Azumi ka kiyaye bakinka. Sai annabi ya cewa me man lam yada qawla dhur wal amalu bihi falaysa lillahi hajja an yadtamu sharabuhu. Duk wanda bai bari da mutane ba, bai bar ba annabimanci, bai bar ƙarya ba, Allah bai buƙatar ya bar abinci ko ya bar sha, ya ma ci kayan shi, Allah bai buƙatar azumin shi. Da haka ba ƙaramin aibi ba ne mutum ya riƙa yin ainihin gulma koyi da mutane. Babban musiba ce, musiba ce mai hallakarwa. Allah ce wailul likulli humazatin lumaza, azaba ta dawo ga masu yin humaza, masu yin zunɗe da aiki da baki ko da hannu, lumaza masu aibata mutane da bakin su. Ibn Kathir yake cewa al-lamzu yakunu bil qawli wat ta'n bil kalam. Lamzu shine ka riƙa yi da magana kana sukar mutane da bakinka. An gane ko? Cin mutuncin mutane da harshe, cin mutuncin mutane da bakinka, cin mutuncin mutane da gulma. Idan ka zo fada bakka yi sai cin mutuncin wani, ai wani mutumin banza ne, ran nan ma yayi kaza, ai wani kaza ne, ai wani kaza ne. Wallahi sunan shi allamzu, kana yi da shi kana gulmaci. An gane ko? Ka faɗi magana haka da raini, shi ma lamzu ne. Ka faɗi magana dan ka walakanta wani, shi ma kai tsaye shi lamzu ne. An gane ko? Malamai suna ƙara bayyana cewa idan aka yi nuna mutum da gestus, mana da nuna ishara, to kayi gulma, sunanka magulmaci, ba sai ka wadi da baki ba. Ba lalle ba ne zaman to kayi da baki ba. Allah ya ce allazi jama'a malan wa addada, wanda ya tara dukiya yana kirgata, yana lissahawa, yana yahsabu annama lahu akhlada, yana tsammanin dukiyar za ta raya shi har abada. Kaga nan Allah yana nuna cewa a girman kai saboda dukiya, mutum riƙa girman kai saboda dagawa, yana ganin yana dukiya, ya manta da lahira, ya dogara da dukiyarsa maimakon Allah, yana ganin ai dukiya kullum ba abin da zai mana, kuɗi na zai muni komai. Akwai mai kuɗi haka ke faɗa kullum, kuɗi na zai muni komai, sai Allah gama shi da wata rashin lafiya, bai ya bacci shekarar shi 20 na bai tabbaci minti 30 har yau.
Kuɗi ya sashe bacci bana. Ayi allura kare komi eh ba. Sai wata rana ke ba wani malami labari cewa wannan abin da kake yi ne faɗi wa Allah kake ta yi ne, kai kuɗin ka bai kai da kuɗin ku sai ku yi komi. Allah sai baka kuɗin ya hana ka kuma ƙaramin abu, bacci. Wani mai waskare sai share can guri tabbatin shi awa 40 yana bacci ta lau, amma kai ga kuɗin Allah ya hana ka bacci. To haka Allah yake yi. Karka da wani dukiyar ka ta ruɗe ka, wallahi kuɗi banza ne. Sai Allah ba kuɗi hana ka lahiya, ya ba kuɗi hana ka aihuwa, ko ya hana ka rashin lafiya. Ma wani ya ce mini idan zai bi sai allura kenzimil kullum, tare muke magana da shi kullum barci zai saya amma allura kenzimil. Kai kuma kawai daga ka haka ba ka shin buɗe kai tabbacin ka la kyauta baka gode wa Allah kawai ni wadan ba. Da haka ba komai ba ne kuɗi yake. Allah ni kuɗi kuɗi, haba malam, wallahi ba kuɗi, kanka roki kuɗi, kuɗi bala'i ne. Allah sai ba kuɗi hana ka bacci. Ga ka da kuɗin ma ka kasa ci. Nawa ne masu kuɗi aka kasa a likisa hospital ana yunwa gare shi? Ba ku taba ji ba? Haka nan yunwa gare shi, estoma ta kama shi da ulcer da diabetes. Ga kuɗin kuma. Kaza wani mai kuɗi ana aka sami oxygen, likita ya ce nawa yau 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 kuɗin, sai fara kuka. Alhaji, kuɗin kake kuka? Ce ba kuɗin ke kukawa. Ta shekara shi 53 kullum yana shan iskar Allah, bai taɓa ba da ko dala ba. Amma yanzu gashi za a mai lissafi iskar da za a bashi, kuma wanda za a bashi mata Allah cewa kawai dabaru ne. Kai kuma nawa ka ba Allah? Ga ka shaƙa kyauta da Allah da Adam kai shiru ka ce wannan nan washa ka ce biya za ka riƙa yi. Iska za mu riƙa biya, ya kuke gani? Wuta ma da kake biya wata ci tire maka ki kana matsaya ta sun tire wallahi. Wuta wannan da yayi wata wata ka biya ko wanda in ba ita ma za ka rayu. Ana kai wata da adam za a cire mai wuta da ruwa. To kai tunani wa a cire maka lumfashinka, iskar Allah. Allah a duniya ya riƙe iskar shi ta minti ɗaya, akwai mai rayuwa? Suna ga mutum iskanci ƙyale su aka yi Allah. Wani suna cewa wani ɗan aran ne suka ce ya lalace, uban shi ne mai kuɗi ko malami, sai yake karatu ya zama ɗan duniya. Kullum ana ga uban ɗanka ka bar shi ya lalace, bai zuwa kaza, bai kaza, yana kwarbu da shi. Kawai tara na kira ce ka je ka nemo yariya maka aure. Yaro ya je nemo yariya aka mai aure. Da aka mai aure, washe garin biki sai ya ce ya kira shi, zan zo aika ka sako wani ƙauye can haka. Sai rubuta letter, sai ba yaro ya ce in ka kai ka kai wani malami abokina ne. Ashe a letter rubuta aka yi wannan in ya ce kal awar shi da sai har ci Qur'ani. Shi bai zama bala'i ne zai kai nashi.
Aiki.
Jana yanzu ko baba akwai uzurci ba uzuri ko yanzu baba ka sai ta gidan da ce a alahi aloli baba yanzu je in dawo. Dan daji ya tayi kai malami, malami ne kace kai ne, ya ce kamar ya ma'ana kai ne da aka bar takardar ko? Yace ni ne aka ba ta. To ina zuwa. Ya turu garda ce a wannan a sashi daki a daure shi. Ya ga an zo kattai sun sashi daki su Abu Darda sun daure shi mai kam. Ya wani guda ba ce ne komai ba. Dare ya zo da kuka da kace mi nama da kasa kwan baba. Sai ta to wannan ya ɗauko mai takara ce wannan ce ka kawo ce eh ta bar makaranta ni da kai. Wani ɗana ne in ya zo gurinka kar a bar shi sai ya harce Qur'ani. Ta ko aka ga mutum da wuri. Ya ga yayi latti. To shi na ba da labari da ya harce Qur'ani, wannan shida harce Qur'ani, wannan shida. Da ya dawo ya gama da abokanansa, ƙwaƙwalwa ta dan buga kaɗan. Ya wani ka harce ka ci a gaba, ci ƙyale ka akai. Kyale ka akai, mu da ba ƙyale ba ba mun ma da ce ba. Real banza ta ƙyale ka akai. Zuwa da dole ga Allah wala ƙyale shi akai.
Haka ne.
Allah ce to ya hasabu annama lahu akhlada, yana tunanin cewa dukiyarsa za ta bari ya dawwama. Dukiya ba ta kare ka. Akwai wanda zai zo ɗaukar ran shi, kuɗin shi har ɗauki ran shi. Ta ɗauki talaka, ta ɗauki mai kuɗin, mai kuɗin ma.
Na'am.
Da nuna kuɗi bai kare komai wallahi. Allah ce kalla a'aha la yunbadanna fil hutama, za a jefa su cikin hudama. Allah ce wa ma adraka mal hutama, me ya sanar da kai abin da ake ce hutama? Sinarullahi almuqada, wutar Allah ce mai huruwa, hura ta ake. Wani hadisi ya zo ana hura wutar jaraba ta koma kaza, ana hura ta koma ja, daga ja ta koma tsanwa, har ta koma bakin irin. Allah ya ce wa ma adraka mal hutama wa adraka narullahi almuqada, wutar Allah ce wadda ke an hura ta. Allati wannan wutar tattalu alal afida, wadda take shiga har cikin zukata, zuciya ta riga bubbuga tana tafasa wutar jahannama. Allah ka kare mu. Innaha, Allah ce lalle ne alaihim musada, za a rufe wutar akan su, mana za a rufe wuta, wuta na da ƙofa, za a rufe ku a cikin ku ba. Allah ce fi amadi mumadada, a cikin wasu ginshikai masu tsawo an kulle su a ciki.
Shi yasa kullun ka riƙa addu'a Allah kare ta jahannam ko ta kwana ɗaya ne. Ba zan manta muna jami'a ba, wani ATD ya taɓa za same ni, ya ce wai malam ina tambaya. Ce ya dan ji wani wa'azi an ce mishi wai duk wanda yake faɗin kalmar la ilaha illallah ya dawo ma wuta ba. Nace eh. Ce alhamdulillah. Ina kira shi, me kake ne? Sai malam, abubuwan da muke mun san mun dan dana mu kwana kwana go ai mun dana mutun nan. Da eh ban tausayi, kalma akwai tausayi akwai dariya. Wai an ce mai duk mai kalmar bai dawo ma wuta. Yace alhamdulillah. Kenan shi ya riga ya san kawai an dana. Har wannan yana baka san ba wuta wallahi. Wuta ka dibi ta duniya a ce a saka ta wani duniya ta taba ka, ka taba ta kaji. To da Allah wutar jahannam a ce kai saka ɗaya ma ai na zaka da ranka. Ha? Narullahi almuqada. Ka diba fa wallahi ka ne kakka yarda wuta ka ce a har dan adam ya riƙa jin cewa shi dai in dai a shiga aljanna to alhamdulillah. To cin gidan ku zaka na shekaru ba. Kar ka manta fa wa inna yawman inda rabbika alfu sanata mimma me. Wani ɗaya a wajen Allah kamar shekarar 1000 ne ta ku. To ka shekarar 1000 a jahannama. Aka raba kallahu wutar jahannama, ka san jahannama kuwa? Jahannama. Kai malam, Allah rawa jahannama malam, kaji ko ta sakan ɗaya. Wuce wara mu wuce shakir na walqiya. Mu kasa ma gane ita da muka wuce. Amma wuta ha abun karkace alhamdulillah ne kai kasa ya dana. Wai sa mutum kullun ya riƙa addu'a. Annabi ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron wuta ko da tsagin dabino ne ka ba da, ka ce Allah ga wannan a kare daga jahannama. Allah kullun addu'a ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban. Ana tace kana aksar du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawan addu'a da annabi yake wannan addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ka kare daga azabar wuta. Annabi na haka ne saboda mu ɗauka wa'azi ne a tamna tsakuwa shi da aka ji tsoro. Ai annabi yana cewa kare daga shiga wuta ne, mu ne za mu nema na ba annabi ba. Annabi shi da an ce la yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, amma shi yayi saboda mu gane cewa girman wuta, bala'in wuta yafi yawa. Allah ya kare mu. Da haka wallahi ka kare kanka daga wuta. Me yasa kake ganin ɗan wuta daga an ce a mai doka duniya take la asaddaqa? Dan ba mu aya ko da bi ne.
لأصدق وأكن من الصالحين.
Laula akhartani ila ajalin musamma. Dan wuta zai ce da Allah an dan jinkirta mun kadan ma. Fa asaddaka, in yi sadaka. Ka gani ya nuna muka cewa ashe sadaka tana toshe ka daga shiga wutar jahannama. A wani annabi bai cewa sadaka tana toshe hushin Allah, tana tunkuɗe hushin Allah. Da aka murƙe wata sadaka a wancan ma na jahannama ta suka yi a maido shi duniya ko da ya ɗage sadaka ne, su ɗan yi ko da ya sadaka ce, su zama cikin mutane na gari. Da aka mu yawaita sadaka. Wannan sadaka za ta kare ka daga wata Allah. To mun sadaka kana tara wani ladan wanda baka san iyakace shi ba. Qala rabbi irji'un la'alli a'mal salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatu huwa qailuha. Da ka ashe sadaka babbar abu ce da kamata kowa ya diba maka shi. Ma qaddamat li ghadin, me na yi na sadaka jariya. Karka ce sai masu kuɗi, ka riƙa duba wani abu da in ka mutu ma za ka kai malada na sadaka. Ba ya gina masallaci ba, akwai abubuwa da yawa wanda in kai Allah zai baka lada. Baka ilimi, ai ka samu wani malami Ustaz ne bai da kowa, ka ce Ustaz yaka ga na ga sabon motor royal ƙauyuka da nake so ka riƙa shigar Allah ana koyar musu tsarki da arwala. Ka sadaka jariya. Mutum nawa su iya arwala da tsarki, ko ka mutu za ka kai maka lada. Kaga ba wani abu ne mai ɗaukan kuɗi da yawa ba, sai masallaci ba. Ka diba wani ka ce to aje akwai mun tsarki da arwala, na ɗauki nauyinka. Ga bahun shinkafa, ga ce fa ne je ka kai ka koya musu dawa. Akwai wani da muka sani da wani alherin Allah jikan shi, malami ne san dan tudu. Ya saba wannan abin sai diba matasa ya ɗauki nauyin su tura su ƙauyuka. Amma wani tun da ya mutu har yanzu mu ji wani ba, ba mu je ba. In akwai azari ba mu sani ba. Ƙauyuka suna nan ba su iya tsarki ba, ba su iya arwala ba. Da duke ka ɗauki nauyin wani je koya wani tsarki da arwala. Kai malam, duk sanar da zai yi fa a tsar kiyama kana da kamshu. Me yafi wannan? Kaga aiki alkhairi gashi, ga rijiya wasu ba su da ruwa, ga kaza Allah ya baka famfo dan ja waje a riƙa shan ruwa kana dan biyan fakcir ɗin ka iya. Wannan ma duk sadaka jariya ta wanda ko ka mutu lana zai riƙa zuwa. Kun barin baka wani sirri na sadaka jariya. Ita sadaka jariya ko ka mutu abin ya tsaya za ci gaba da baka ladan. Allah a gurin Allah bai tsaya ba kawai. To sahabbai sun yi wannan abin da yawa. Shi yasa su Laraba sun ɗauki sadaka da waƙafi a matsayin abu mai muhimmanci. Shi yasa ana yin ministry akan sadaka. Wazaratul Awqaf, ministry ta harkar kula da sadakoki. Saudiya suna da, Qatar suna da.
Wani ɓangare na Pakistan suna da wannan tsarin. Ministry ake yi kawai ta harkar tattara sadaka a kula da su. Ana taimaka mutane, ana sadaka jariya. Yanzu masu zuwa Laraba su gina klasosi, za ga an rubuta sunan wani, wani uban shi ne ginawa, wani kakan shi ne wa sadaka jariya, wani dan shi ne, wani kaza. Amma mu kawai sai mu ƙyale mu mai ke kawa, mu riƙa jira sai wasu da wasu kwashe lada a cikin mu, mu kuma ga mu muna da kuɗin, muna ya kwashe wannan lada. Hanyoyi ga su mabukata kala kala, ta kowane fanni zaka iya taimakawa da ilimin ka. In baka ilimi, Allah ya baka dukiya, to taimaka da dukiyarka. A kana da ilimi baka da kuɗi, to taimaka da iliminka. Haka haka sai ga addini ya bunƙasa, ka gina maka kanka gobe. Wannan sallah da muke yi, la Allah ba ta karbu ba, sadakar taka za ta kai ka aljanna. Ba wannan ce maka ba lalle ba, da Allah ba an nuna maka ta karbu, amma sadaka ka kaɗan, Allah ya ce to ka kashi aljanna saboda ita. Daga kan more na Allah ya ce, annabi ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kar more na aiki alheri ko mun ƙarami, ko mai ƙarami aiki alheri to yi ka kare na. Wallahi la'alla zai dalilin wannan aikin Allah zai ka aljanna, musamman a wannan wata na Ramadan. Abu kaɗan kaɗan za ka yi, Allah shi to mun sa ka cikin zaton bayi, an yantar da kai. Abu kaɗan za ka yi. Sai wa mu kwaɗaita wa junanmu, kan mu riƙa ragwantar da junanmu kullum. A mu kwaɗaita wa kanmu taimakan juna, kazan juna. Yanzu tapet zai iya lalace ka gana jiran ya projet ba ta ka tafi ba. Ga munan kuma wanda in muka yi wata mana asusu za mu iya saye shi. Ana samun irin matsalolin ga masallaci ba fanka ko wani masallacin wuta. Akwai masallacin da na gani wuta ake cirewa, wai an kasa biyan wuta. Kuma aka kira ga kowa shi jallabiya sahu sahu, munafikan Allah ya wai ku munafiki. Wata nan bushe su a riga cire wutar jika 2.5 a kasa biya, saboda mutanen ba a kwadaitar da su wannan taimaka. Gani ake kawai na Allah ne, ai na Allah, to wa zai taimaki addinin Allah ba mu taimake shi ba? Ta kai yanzu haka an kare sallar ajiyo, to a tara kuɗi za a yi kaza, kaga ai mun lalace. Lalace mu da sai ai sanarwa a ce za a yi kaza, abin da ya kamata ma ba sai an faɗi ba mun yi. To wannan ba wai laihin masu kuɗin ba ne, laihin kwaɗaitarwa. Ba a nuna mutane mahimmancin abin da kuma abin da ya dace. Wasu san rai shi a gyara shi kawai, an gina an ba su kuɗi sun cinye shi kenan, ba ruhun su ba ne addini. Wasu kuma suna da ruhin addinin, amma kuma yasa saboda ƙarya ta yi yawa, ta ce a tara kuɗi ai kaza, kuma ba shi ake yi ba. Kai ga mutane suna kowa da kame hannunsa. To baka shawara kai da kanka mana, sai ka duba gurin da ba taimako ake ba, amma kaga a zahiri ana buƙatar shi. Je muke da wani yake ce mini, ake ba mu labari shekara sama da 16 ya haji, wani ya biya mai aikin haji, har yanzu bai san wanda ya biya mishi ba, har yanzu bai san shi ba, saboda aikin ɓoye. To mu da koyawa junan mu aikin ɓoye, ba sai an gane ba ka lallabo kawai kai wani aiki a kasa gane mai aiki. Ka kalli masallaci ka ga yana buƙatar gyara, kawai ka lallaba ka turo mai gyara, ba ya ka zo ba da gilashi kana yawwa eh don ka ni na aiko shi wannan, a'a ka ko kawai ka turo shi, ba ma san ba ya zo. Wallahi irin wannan aikin ne kamata wallahi mu riƙe, yani aikin ɓoye ba ma san ba, kawai ga an yi abu arsa ma waye yayi, ba sai an nuno ka ba, ka turo kawai ayi arsa ma waye, kuma a raka jaje da kai. Akwai wanda yake ba labarin wani mai kuɗi, sai da matsa gane shi yake abubuwa da jaje ake da shi, wallahi mai kuɗi da ce ka Allah ka kuɗi a sai kai ga an sake mai kuɗi ya ka wani ne sai da mutu a ga shuru ayi jajen bai zo ba, an gane ashe mai wannan abin ne. Sai wani ce musu ai wane ne yake yi mikro kaza. To sai abin limamin hankalin shi kasa ɗauka, to ai shi muke jaje, ina wala bai ga muku ne da kun kare jajen ne ga tarra ya bani kuɗi shi so sa.
Allah.
Sai ya shiru kuma yayin shiru bai ma san ba an sake. To shi aka sake wannan saboda ɓoye aiki alkhairi. To wallahi wannan abu ya kamata mu koya. Kadiba Umar ya ga wata mata a daji ba mai taimaka mata, ya ce zarga taimaka miki. Yana haka na abu ya ce kake ga kowa fa. Abubakar shi ma ya zo yana yi. Sai to baya wannan. Ce wani ne ya ce kan hwadi kamar da kace. Sai ya hau bishiya ya lallabe huskar shi. Sai wani mutum da rawani clip clip ya zo ya ajiya ta. Da ya hoto ya bishi a guje, yana gudu. Umar ya ce ni ma ina gudu kar na kama shi. Na yawo mayafin. Yana ga Abubakar na ce nan ma nan dan ma Abubakar. Ka diba sahabbai da suke ɓoye huskar su. Kar abin nan, kar a gansu. Yanzu Laraba ga mutum ya hutu da gida ya ga bahun shinkafa a aji, bai san wanda ya aje ba. Sai Allah ya sa kasan zaman lahiya da albarka, saboda fushi yana tunkuɗe hushin Allah, aiki alheri a ɓoye. Amma wannan mun kai matakin da iftar za a kawo shi an kawo mai kamera. Yawa kowa daga biredin nan da mu kabe wannan. Kilik kilik A hada iftar alladhi jara, ya tura musu saboda kaskanci. Amma alhamdulillah su sani sun hana, sun ci kai. Alhamdulillah, alhamdulillah. A ce sai an ba da sadaka sai an nuna. Wanda kuma wallahi wani kaskancin ga muku ana yi a wasu ƙasashe, ba a yi haka. In kai mai kwantar ka ce ai Laraba sun ce sai an musu haka, ai muna huncin mu ne sai aka kawo haka. Ban ma yin gaske ce. Ya ba kuɗi a ce kowa abincin jika 10, sai ka so mai kabewa da nama, nama wanda bai wuce na 20 20 ba a cikin miyar. Da za su yarda? Sai a hasko musu. Ka gani? To irin cutan mu ce da irin wani abu ya kawo irin wannan abubuwa din. Amma abu ne mai kyau a ce wai an kawo Ramadan sai an ɗauka. Ina faɗa hatta irin masu yin ONG ko activity masu taimakawa. Ina ganin in naku ne ku, kar ku nuna. Kar ku ce a riga nuna mutane a rusu su. Eh, idan niyyar dan wasu gani su taimaka ba laifi ba ne. Amma wallahi lokacin ɓoyewa yahi, saboda shaidan mugu ne. Kana tsaye da cewa kai wannan aikin da kuke ba, baka gani aikin da kuke ba kaɗan ba ne ba, saboda yaɗa da kuke yi. Sai ga ana ko kuma mutum ya ga maka kai wallahi muna ganin ƙoƙarin ku, sai ka ga shaidan ya ce maka ai ku ba wasa ba ne, ba ga kowa yana maka yake ba. Ka gani? Allah ya kiyaye. Domin shaidan shi kullum yana nan. Kai shaidan ne wanda tara mutum sallar dare. Kawai ya bata mai sallar dare. Kusan ta yaya? Kawai cikin duhun dare kai sallah, kai ka kare. Shi ɗaya ce irin ku kaɗan ne fa. Ana ko ba haka nan? Kawai ka ji kai ƙarfi ukun dare. Jiyan na kashe wutulawa ni ɗaya ba wanda ya ganni. Mu ɗin ban mu da yawa. Wallahi aikin ka ya rushe. Haka shi da yake. Ka ji kawai ibar da kai kuɗin ba ku da yawa kuma na Allah. Sai rusa maka aiki. Allah ya kiyaye. Nan za mu dakata, a gaba sai mu zaka suratul asr. Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum.